Hausa dai. Yau batu magana ce?
To
irin masu yin taɗi zance a ƙofar gida.
To kana da dama, to uba ya ga ana zance, koko a sallama ma ɗiyarka a ce wai ɗan ajin mu ne, koko a ce ofis guda kuka aiki, to ofis na nan gidanka fa ne. Yaya wani zai shirya gidan wani inda shari'a ana son ta? Ko wagga abin da bai gane gida ne shi ke magana.
Wato dai kai Gambo, na fahimce ka cewar kai gargaɗi kake a waƙarka.
Inda ana
Mutane ne suka yi maka mummunar fahimta.
Eh, to da suka yi mummuna fahimta, da na yi jan kunnen su yanzu kamar shekara 40 ina jan kunnen, ba ka ganin akwai wani wuri inda na nuna sata ba ta da daraja, ba ta da unhwani, ka da girma gare ta, duk zari'a ka kalala ta zari'a, kamar wurin magana tuna bana zaki. To tuba ta ni zo tasuwa, na zo in gaya mutanen duniya ga rashin ma'anar sata, tunda kasance mai ni na zaki, ka ce ka tuba yanzu. Na ce can satar ka ce ka aje ta don ka tsira kiyama, ka aje ta ko don ka sake daraja, ka aje ta ko don ka sake suna, ban sani ba. Na ce kuma na zaki, ka ce sata ka aje ta. Na ce to na zaki, ina son in faɗa ma, in Allah kai ya ba mulkin duk duniyar ga, in kai ka faɗi kowa ya yarda, don duniya Allahu gaban za ya aje ta, bai aje ta yawan sisin kwabo ba. Ko sabro ya ba riƙonta an yi watanni ba iyaka, gashi abin banza dai wuhi hada bi ɗan shalton kashi ne.
To amma ai shi ya yi maka dalilin da yasa ya tuba.
Sai na ce wawa ka riƙa wahi ta hauka.
Ita duniyar ko?
Sai na in na ce to in kai Allah ba mulkin duk duniyar ga, in kai ka faɗi kowa ya yarda, ba wata yanga za ka yi ba ɗiyanka ba wani kuri za su yi ba, don uban su ɓarawo za ka ce mai. To kai mi an ranar ka yi, kai da baka yi ba, ka ji wa da wanga fa ko ya bata duk wanda ya zama aikin banza yi.
Barawo dai yake.
Dole sai an ce mai ɗan ha su ɓarawo ne.
‘Ya'yansa Tsohon barawo ne.
Eh, to marmakon wai mutane su dube nan, kai na ga dukkan ku ya yawa cikin dashi, na bar waƙa ba faɗa muku abin da kuke ciki. To da nace don mai sata duniya ga mai riƙa biro ya ɗara shi, yanzu ba ganin gwamna mutum kai ga ana bai da sai ne.
Kana nufin duk masu sata mai riƙe biro?
To miliyoyi nawa a hannunsu, ga sunan hannu an kai Nuhu Ribadu ko an kai akwai wata To duk Gamba ba shi yayi su ba waɗanga.
Akwai inda kace wai sanda aka yi ku.
To kuma lokacin to kaji. Eh, to ai kaji, Allahu akbar, akwai sadda ne wani waƙe waƙa sadda ana siyasa. Ina nuna Buhari ba lokaci ne na, har yanzu kuma ba lokaci ne na, don ba a son gaskiya. Don inda an tambaye ni ba jafa'i nike mai ba, ba ƙazahi nike mai ba, ina nuna mai abin da yake so fa ba a yin shi.
To dakata.
Saboda haka tunda abin da yake so ba a yin shi, da duk ya hito da kasida ta ana soke ta. Duk waɗanda da kaga suna gudun Buhari, ɗan arewa duk kaga ya gudu Buhari, ba Buhari ka gudu ba. Gidan yare ka gudu, don ya sa akwai ta'asar da yi. Ba ga wani baton basira da an kai ba.
Da aka yi.
Za a sabka ga mulki kaga wai gwamna na bi dan mai rufa mai asiri, shugaban ƙasa na bi dan mai rufa mai asiri. Su mance da Allah. Dukkan waɗanda sun ka bi masu nuha musu asiri, in dai Allah ne yana iya juya su tona musu asiri. Tunda shi adda asiri, shi adda rashin asiri. Da ɗan adam duka yammance da Allah, duk wagga taɓar gaza da ka samu mu da menene menene duk da ka faruwa, wallahi mancewa da Allah ne.
Gambo, mu komo cikin gidanka.
Ya? Dawo gidan cikin waƙa.
Matanka nawa?
Hudu.
Ta amma sani ji ka fifita Kulu.
Eh, don uwata ta auro ta. Kaga uwata ta aihe ni. Ita tare ne ni. Ita ta armomin Kulu. Yaya za ni yi ban san alƙawalin da uwata ta ɗauko da uwayenta ba? In zaka cikin gida don na zaɓo mata in hihita ta da Kulu. Ba zai yiwu in hihita abin da uwata ta yi ba. Yanzu haka in ga ɗana rigima da uba ne, mamaki ne nake.
Ba ɗan yau ba ne? Ka san ɗan yau fa.
A'a. In ɗan yau na, ai ni ba yau nake ba, ni ai yau ba. Kuma in ɗana na bai ɗana na bai zama ɗan yau inda nake, sai dai mu rabu.
To me yasa kake mamaki idan ɗana faɗa da mahaifinsa?
Eh, don mahaifin naka ganin lahin shi.
Kamar yaya?
A'a, faɗa kake da ni, eh, to tafiya ka bar min gidana. Kai zaman ka, kai naka, in yi nau. Kalihu na Allah bani na riƙa kuma na mai so mai kalihu.
Da ni da sauran masu sauraro, abin da muka ɗauka shine watakila dan Kulu tana taya ɓera ɓari.
A'a, Kulu abin da yake
A waƙar kaku inda kake nuna mana ta ce ta fi ka sanin ɓarayi.
To ba uwata ta san da ganda duk in san komi. Tare muke.
Duk wani yawon zagen?
Eh, tare da in yau zage ba gida nika koma wurin Kulu ba? Ko gidanka zage? Ina ganin kana son ka matsa ma Kulu ba.
A'a.
To a'a, kai na ga kana son ka taɓa Kulu, Kulu ko ba a taɓa.
Ba wai na son in taɓa Kulu ba ne. Ai kai ne naga ka
To tambayar ka ta matsa ma Kulu, mi ruwan Kulu, mi ruwan ka da Ina zuwa, mi dai ruwan ka da Kulu.
Abin da yasa Yo ai Kulun ce naga cewa take ɗora ka a layi. Kaga da ita ta gaya maka cewar makan nan da aka baka karɓa.
Kulu za ka matsa ma?
A'a.
A'a, komi.
Ba wai Kulu zan matsawa.
Mu dawo a zancen yanayinku na yau.
Waye ya ce?
Halinku da yanayin abin da nake
Gani ne ta ce maka ka je Makka ko babu lada.
To an san wadda adda lada? Ai ba Kulu ta ce ba, matan ɓarawon da ya bani kujerar.
A ai wacce
Ita ce Gamba kayi ɓanna.
Kulun ba, Gambo kai ɓanna.
Ba Kulu ba, in bambanta ma.
To.
Da matar ta zo ta ce, na ce mata da ku bani kujerar Makka kyauta. Haji da ɓarawo ba ni so ne don ba ta ce a sha kayi ɓanna. In an ba ka kujerar Makka ta kana bisa iska na bugun ka baka tai kashe ko sisin ko babu tala lada. Babu lahi ka tai ka gano taron mutane.
Kuma hakan kai?
To ka san yanzu a ruhe wani abu a bar wani abu. Shi yanzu waɗanga da wasu ka ta kai Makka suna ta kai su Makka, ka san inda kuɗin sun kai to?
A Allah ne.
Ni ina gyara mutane ne. A san kuɗin tahiya Makka, a san a suke. Ba ka ganin akwai inda kamance inda nake cewa ina tuna layata ta bara. To ai ni ba ni ke layyar ba.
To ya layyar taka take ta bara?
Ashiya ina kwatanta ta wasu ne yanzu shi ya ku guda da ɗan kwangila. Yanzu ƙaton mai kuɗi kai gani wanda ka hulɗa da gwamnati. Kusa ga gida ne akwai makahi, akwai kutare, akwai guragu, akwai waɗanda ba su da komai. Sai a sai manyan raguna a kai ma gwamna ga su su. Ya kai don mi ne? Don Allah ya kai?
A'a, ba don Allah ya kai ba.
Shi ne to da ni da ɓarayi suka ba. Da shi wanganan da masu suwa a kai mace ya madon mi na ƙauye, ka san akwai 'yan kusa masu koyo da masu kai ma gwamna da masu kai ma
'Yan ƙananan ɓeraye kenan?
To da mai kwangila dokan gamma da mai yi site da mai yi federa. Ai kaga hawan hawa ne. To duk wannan abin da aka kai kaga an ce gwamna ya haihu ana ta kai kaya. Ga talaka bayan gidanka ya haihu daidai ka ɗauki sunan. Ka yi daula a sunan gidanka, Allah ya ji daɗi, makwabta su ji daɗi, a yi ma addu'a. Ina. Ai shi ne nika kwatanta wannan layar fa. Kowa ya duba tashi shi gyara. Ka gani da ɓarawo ya kawo min zalunci ya yi. Shi kuma wanga da ka tara ma kwangila da take ya kawo ma shanun mutane don ka bashi kwangila.
Haka ne.
To duk jama'a dai ta gama.
To Gambo, a waƙar ka ko inda kake cewa kai ba yawan sallar ce.
Eh to Eh, ba azumi nake a gudu ba, yawan sallah na yau da gobe.
Ba ka so ba.
Ko ba sallah ne ko a gudu ba, yawan duki. Ai wannan magana ta aka bari ruhenan. Ruhenan.
To Gambo, kada ka ce
ba a fassara ma jama'a wannan wurin. Ai da ka tambaye ni batun banza ta korohi abin da ya sa alƙalai a fassara aya lahiya lau a yanke hukunci ɓangare ɗaya, kaga na fassara ma.
To mai sauraro, kada ka manta cewar muna tare da Gambo Mijin Kulu, wanda shi da kansa yawa kansa kirarin da cewar shi ne fitilar. Ƙarasa da kanka.
Eh, sharri Mijin Kulu ba? Eh, gaskiya ne.
Ya aka ka zama fitilar sharri?
Madalli. Madalli. Ai ba hidi yanzu kai. Ina son ka fake wurin kotu ko ka fake gidan yari. Ka dibi wanda a ɓarawo, ka tabbata ɓarawo ne. In ya gama sarƙar shi, ka zo gida wurin mai ka ce mai ɓarawo barka da dawowa, ka shi ya za ku yi?
A fada za ku yi?
A'a. To har kai mamakin mai zuwa garka ta yana kiɗi yana nuna yana cewa ɓarawo ne. To akwai hitilar shari wanda akwai shari wanda ya wuce wanda ni mai.
Wato kai ba ka tsoro ka nuna mutum da hannu ka ce mai laifi.
Eh to ai ka san shi kowa da irin baiwar da Allah ya mai.
To ka san akan tauna tsakuwa don a ba aya tsoro.
To
kai Gambo, ba zan taɓa mantawa ba, kakan ce bulalan nan kowa
ba ƙetare kan kowa ta kai. Kana ji inda nake ce ma yara ku ba ɓacin ɓarayi. Kana ji inda nake ce ma yara ku ba ɓacin ɓarayi. Jini na cikin kai ko ina na bai taɓa hurcewa waya ba, kiɗi na uwa ko bai wuce ɗa.
Ko?
Na ce yaro kai sauri inda innarka a masa kuɗin mugun kiɗin ga ta taɓa wa tsohon ku cuta wurin raba kuɗin rage kuɗin cefanen ne. Kaga hisabi sai ya taɓa kuɗin cefanen nan. Ba cefane ba, sadaka in ta ɗebi abinka ta yi ba da sanin ka ba sai an bincike ta, sai in kai ka ba da baki.
Tunda ka ce fa man ya'mal in ji Ubangiji Alƙur'ani, domin da ka kare kanka ma sai da ka faɗi aya Alƙur'ani.
To kaga Allah dai yi mana rahama za mu ci.
Duk da ka tuba ba ka karɓar kuɗin kiɗi. Ni kuma kar in ci ƙamama. Yusuf Dini ne ya aiko maka da naira 200 gata.
Eh to.
Amma da ya san matsayin Gambo da watakila ba zai ƙara wa Barna dawaki ba. Gambo. Na san ka yi hulɗa da Da'u Fataken Dare. Ka ce an yi sata da kai, an ɓalla ɗaki da kai, an tara hanya da kai. Duk kai kake faɗa. Ba ka ma tsoron kai bayyana laifin. Ko ba haka ba?
Eh to na aza bayyana laifin da nake yi. Wato akwai inda yake Yanzu ka ga a waƙa ana son ai. Ga ana son ku da abin da ya sa na tsaya mun kai wannan interview da kai. Saboda akwai wani lokaci da aka ɗauko ni kusan shekara 20.
Ba ma kusan ba ne.
In yi kaset na saida a bani rabano.
Eh, lokacin da Alhaji Dan Gwadabe.
Masu kasan ɗin nan kan da su taho su ɗauki takalihu na bayan mun gama kiɗi su sallama su bani kuɗin mai da kuɗin mota an koma gida. Bisa dai wayanka nake baka taɓa gazawa da ni ba. To shi yasa yanzu da kace in to mu yi interview, don ba ni da niyyar in yi interview gidan rediyo.
Wato man shanun jiya.
Saboda ku kuna iya sa kowace kaba'ira ta waje. Sa aka yi fin na yan fashi da makami ga yara ɗiyanmu na kallo wadda aka hawan katanga da wadda aka balle shago da wadda aka ta halbe-halbe da komi kuna iya sawa. Shi ba kaba'irori ne ba. Wannan waƙa ta halullukan da ka tahowa ita addalahi. Sai na ƙyale ku na ƙi barin yin kiɗi sai da lokacin da Ubangiji na ya ƙaddari in bari.
A'a Gambo, na yadda komai kaddara ne, amma takaici ina ganin To da kai
cewa guda ni zalunci. na ce ban barin waƙa barayi ko na bar kiɗi. To in na barta na zalunci wasu.
Eh, gaskiya ne.
Eh, don komi aka yi na duniya in dai ta'asa ne. To in na zaka wurin waƙan nan ko ga wanda ya tsaye ina faɗi kuma bai iya komi. In kuma ba da bai in tiyata. In gwamnati ta yi, in wani ma'aikacin gwamnati ko wani basarake ko wani ma'aikacin masarauta.
To
ko yi laihi. In dai an ka taɓa gangan masu laihi, to zan ko cewa wane ya aikata kaza.
To shashato kake da shi ko ɗaurin baki ne ko dai wani asiri ka mallaka?
Wallahi haka Allah ya halicce ni, na dangana da ni ya halitta da duk wahalar da zan samu in ya halicce ni ita zan same ta. Duk rigimar da zan shiga in ya halitta wanda rigimar nan zan shiga, in bai halitta wanda ita ba sai masu yin ta sai ina ta su yi ta.
To ni ina ganin cewa wataƙila ko kuɗi ne ka samu suka yi yawa suka faɗaɗa.
Ban da ko kobo.
Eh?
Ko kobo. Gaskiya ko kobo ban da. Ko zakkuwa gada zane wurin duba kafa ga sai da wani bawan Allah bani 20,000 na tau.
To Gambo, sanin da ne maka shekaru 20 baya. A lokacin nan kai kake tuka motarka?
Ban tuka mota, yaro dai garma.
Wani dibin ta magana taku ta Sokoto ta waƙar taka da kake cewa wani dibin yan banza suka yi ma. Haka kake wa mutane.
Ni?
Eh, ka ba sa babban rigar ka da ciki amma ba hula.
Eh.
Amma kuma baka da gemu a lokacin.
Eh.
Amma yanzu gashi sai na ga Gambo gashi kamar na'ibin garinsu. Har da hula ai.
Kamar malami?
Kamar malami. Ka ce wai ko nan ko shedani ne jumar ko? To ya kai haka haka dawo kana sa hula.
Eh to a sannan ina da sauran kuriciya. Yanzu ko da ka gani haka a yaro sauran ƙarfi ne amma na tsufa.
Ka samu shekaru nawa yanzu?
Eh?
Shekaru nawa?
A'a, shekaru tun da ba boko ni ba boko aka sani ba. Ina iya gane shekaru.
To zamanin wani sarki ne?
A'a. Ƙauye nake kuma na faɗa ma aƙida ta halbi ina cikin daji ba ruwana da komai.
Yo ka san dai ko sabara ce dai kai kan ƙauye ita ce wanda sai an kawo ta birni. Ai za ka iya cewa lokacin sarkin musulmi wani Hassan dan Ma'azu ne aka haife ka ko Garba na uku?
Wa kawo ni Hassan Kwato sannan ni da na ce ma daji nake.
To shikenan zama, amma dai ana san cewar kai a Kebbi kake.
Yanzu abin da ɗaya nake iya ganewa hakiman garinmu.
jihar Kebbi To.
Sadda ina yaro.
To.
To ko su ko da ƙarhi na na tashi ko da na tashi ko da ni wa wani dawo hakimin da na gani na san shi yana nan kan da in gane wani a hakimi sannan in na ce na gane wanda a hakimi rayuwata ina faɗa maka ni na tashi da rigingimu ba na zama gida ba, sakarci kawai na caca.
To Mu tafi maganar sakarci na caca, amma mu za mu tafi sakarci irin wanda ka tafi Kwatano aka yi juyin mulki.
sai fa zuwa harbin. Eh, sadda ake juyin mulki.
Yau har
ai sannan ni ba na ta don gudun juyin mulki ba.
To me ya kai Kwatano?
Adalla. Sannan ni na ta nau kiɗi. Wasu ɗai ka buƙatar kasan ɗina suka aiko na ta na yi musu kasan. Ina kasa ɗin an yi wani sun yi wani auren su ran jama'a. To na yi kiɗin na tashi tun da safe na taho gida. To an rabar da in koma a sallamo ni. Sai na zaka gida ran duk na dawo gida ran sahiya ta waye ran asibiti an ka tashi da ku. To an yi ku sai na koma ni inda na hito. Ina can wurin amso sallama ta. Sai an kai sanarwar kama mutane ana ta kamawa.
A'a.
Ina can. To ka ji abin da an masababin ji abin da aka yi.
Haka ke cewa kana cigiyar alƙalai su ɗauko shari'a.
A'a, da miliyoyin da ke ɓace ina zamne ga rediyo.
To Gaya mana ita
Sai na ce alƙalai, su da can ce in na koma Najeriya mu alƙalai alƙalai, in na ce mai riƙa biro shi ka san ba ku ɗora rashin kunya na kai muku. To ta bayyana hili ga ta zarru a ɗauko shari'a tan ta tun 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 ta da can. Tun da shari'un na rubuce ba wuce ko ɗaya yau aka yi ba. Sha a sata miliyan 1 aka yinta. Har miliyan ina Kwatano can ne buɗe rediyo na tun miliyan 1 har zuwa 3 har 2. Ya ce kai kwata biliyan ma na ɓacewa, har biliyan don na ɓacewa. Na ce alƙalai a ɗauko shari'un da su taru. Sata biliyan 1 wa aka yinta? Mai tare hanya bai irinta. Mai riƙa reza bai irinta, duk da mai fashe banki bai irinta, don ko ya zo bai ishe su, don ko banki sai takardu. Wannan sata wa ka yinta? Mai riƙa biro ɗaya ka yinta. Kyar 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 ya rubuta, ya sa hannu ya kashe su, nan suka salwanta suka wuta, ba ganewa za a yi. To ai ba ni ni faɗi ba.
A Umaru ma dan ya tabbatar mana sai ce me ya ce Umaru maroƙinka? Sai ce an gama ɗan imamu. Ko ba haka ya ce ba? Ka san ni na fahimta ma dai.
Ai ka san sannan ba mu mun ka ce musu barayi ba, sadda Najeriya ta shiga hannun mai gaskiya ne. Kuma kamar yanzu kana ganin yau 'yan Najeriya ga ta shiga hannun mai gaskiya, ai da iri na a irin ka wallahi sai mu yi Maiduguri.
Ya ni kayan wa na ɗauka?
To in kana son ka gane in dai gaskiya ake so a maida arzikin Najeriya tangaram. Da na daji da na birni kowa ya san halin da yake. A maida Najeriya ga hannun masu mai gaskiya.
To ba sauraro kada ku ce
saboda wannan yanzu waɗanda annan shi abin da ashi komi ya bayyana biyar sau.
Abin da nake
Ka san ina zuwa, ka san ita gaskiya kowa dai ya san an ce ba a mugun sarki To ka san dai shugaban ƙasa na yanzu an san gaskiya ta yi, waɗanda sun kasan shi tun suna ƙaramin shi.
sai mugun bafade.
An san gaskiya ta yi har riƙa gwamnati.
A'a, ni fa wani lokacin Gambo ina tsoron ka domin yanzu nan za ka yi gamtsun baki.
A'a, ban gamtsun baki.
To.
Mi? Wuta ga hisabi yake yi.
Ai abin ai irin wannan
Ai tunda ba hisabi yake yi ba. Ai wallahi in yana ta'asa tun farko da na fara da shi. Ba ka ji na yi wata kalima in da in maimaita maka. Bari tsoron mugun sarki. Yi tsoron mugun bafade. Yau don mutum guda, don yanzu sarkin Kano yana iya gane abin da aka yi Kano duk yinin yau.
To yanzu mu bari A'a, baya Baya gane.
Yana zuwa dai. Yana iya gane. To ya shugaban kasa zai gane abin da aka yi cikin Najeriya?
Zai wuya kan ba zai yiwu ba.
Tunda idanu ne kamar waɗanda za ku kuka da su, kamar sanatocinku da 'yan majalisar ku, ba su kuma kai su can ba. Su a idanu ne ko ne su te.
To mai sauraro wanda bai san irin waƙoƙin Gambo, bari mu shiga taskan mu.
Wai da su ne ta mata masu dandikan waɗanda ka tallar ɗan abin nan mai da bisa gashi lafiya lau. Na kirkare Sa'idu bai kusa kwana na Argungu Gambo. Mutane na iri na gulma. Dole in tuna ɗan tamre da agumi, in tuna da bala'in masu kanti sa mai shago da daji. Ke ɗan Garba da daji, kan na zuba da haini balaji kan ayi. Sannan kai na gango, kamar kiɗan halaka, ni ma da ni shi, ba don daɗi na ni. Wani wanda ni shirya matanda, in tanda na bin tattawa shekara bana, da ana rasa ko bindi kuwa na. Allah bar min duk kwatan da tsoho mai sata bisa shage kuma da baraja in ji Gambo mai shanu noma. Kai ta kanka an wara kiɗin ya wo da zari ba ti giya ba ga da mu ta gidan ne ku ɗan buga turu ta gani ga ne ku ɗan buga turu duk kwana nan mai dirmi na turu da da. Mu tai gidan da ku in isa tsoho ina nan. Wai shin tanda na ƙasar Hausa ko tanda bai ƙasar Hausa don ko Gambo bai sani.
Maza ina Sule mai ruwa. Dole in kira Sule ina koma ko kwagan budo go agode. Na tura ɗan gubari da ko ko saka halama bai gani ba. Kai. Da sabon yi kiɗin ya kai karo ba wai ko ba ku taso lahiya ba. Da sabon yi kiɗin ya kai karo bashin ana kiɗin ko ba ai ne don mai buga turu bai sani ba. Inda yana haka mai buga.
Ina mura babba ko da ni kiɗin.
Na'am?
Wannan kiɗin ba akwai mura ciki.
Akwai mura ciki ko?
Ina da mura, ina da
Lokacin da ka yi shi. To, ba maganar Mai Tudu Tsoho za mu yi ba, saboda duk waɗanda ka faɗa ɗin sun yi laifi, sun mutu, Allah ka yafe musu.
Amin.
Mu kuma Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Gambu, kai ma ka daina. Kai ne kake faɗa a cikin waƙar, kake cewa kai ne kake ƙirga ɓarayi 100 da rai. Ɓarayi 100 a ɗaure, ɓarayi 100 sun mutu. Ko ba haka ba? A yanzu misali, za ka iya zana min ɓarayi guda 10 waɗanda suke da rai, ba waɗanda suka mutu ba?
Eh, kamar irin waɗanda ni wa kiɗi?
Eh.
Ai ko yanzu ni ka marabi na dai da ni in tai roƙo garka ɓarawo. Tun Shehu Kangiwa na da rai, ya kira ni, ya ce mani ba in taho in samu sana'ar da na kama, in rabu da yawo gidan ɓare kan wani ɓarawo ya kashe ni. Ya yi tunanin waƙa ta ba yaba ɓarayi nake ba, tozarta su na nake. Na ce ranka ya daɗe, kai ka gane? Ya ce a'a. Ai kwas saurare waƙan nan. Sai ce yanzu ga nan an taho da batutuwa naka. Na ce to na yarda. Ka san mun yi wata hira da kai. Na ce wace? Ya ce ka ce in ɓarayi na jin daɗin kiɗin nan, in ɓarawo ya dawo da sarƙa in zo gidansu in mai murna in ce ɓarawo barka da dawo. Ni ga ba zai yiwu gare ni ba. Ce to don haka ina son ka bar zuwa roƙo gidan ɓarayi. Sai in ce to ranka ya daɗe, na daina kiɗin sata duka, amma ba ni barin waƙar ɓarayi. Sai ce me ya kiɗin sata? Ni ce in zo gidan ɓarawo roƙo ne. Ka ga nan in yana da sallama ta kai, in ba da ban san halin da za a shiga bai sallama. Ya ce to mi a waƙa ɓarayin? Ce in zo ga hili in ana ra'ayi in aza kowa hi kowa ta yawa ce. Waƙa ɓarayi kenan. In taɓa alƙali, in taɓa kowa, duk wani mai laihi in gaya mai. Sai ce wai wannan waƙa? Ni ce a'a. Sadda na fara ta, in mutane ɗaya ni biya ina cewa ni ga laihinka, ga laihinka, abin zai zama, amma da na laɓe ga ɓarayi, sai kana ta asakka in nuna maka da wancan ɓarawon da kai duk ɗaya. Ko kai ko ka bari.
Daddawa ta daina gaya wa manda baƙi.
Eh, saboda ka ji
da mai gulmar. Domin akwai inda kake cewa wani azuzanci, wani da zunɗe.
Eh, to wannan maimakon in faɗa wa mutane wada hisabi zai taho. Kaga abu ne mai yawa sai ni dunkule cikin minti 2 ni gama. Ni bashi dunkule.
Tana ta
inda nake cewa jirgin injin ɗauki Gambo. In ka ɗauka da gari dole in ka zo sabke ni lolo. Sabke ni doki bakin gidan gumki gumki bakin bawa na lolo kahiri a ji Allah zanna yanzu. Abin da ya sa ni ce mai kahiri, giya haka da kanshi. To wurin in ja ma mutane kunne, kaji nan da malam na fara. Ni ce mun hallara, hadu da kaina ban hisuwa ba. Ni ce mun hallara na ga mu duki, duk ga mu birdi, duk sarbi na kwalba ya buge mu. Sai ga malam zai wucewa ɗauke da ɗan ƙere gida allo. Na aza malam zai wucewa, sai na malam ya yi suburbaka. Ya tudda miyau kuma ya yi tsuki, ya ce ‘yan wuta ana masu sabo. Na ce malam ba ma gardama ba tun da Allah bai bar min sani ba. Kaga na ja kunne shi gyara. Tun da Allah bai bar min sani, bai san da ƙarshen su zahi.
Haka yake.
Sai na ce in don wannan duniya ce haƙon ganin Allah mai yawa na ƙetare wanga ka kama wanga. Ka ce ‘yan wuta arna masu sabo, to ‘yan halin wani arna shan giya na. Waɗansu munahuci da zumɗi, waɗansu ajizanci da cinci, waɗansu halin sata da maita. Ba a barin matan mutane, ba a barin kayan marayu. Ba ta zama da rabon zumunta, duk mai haka Allah ba ya sunai.
Duk jama'ar daita ta Gambo ni a game min ban gudun su, sai ni hita da bani ce don Allah ya musu ya don Allah ya yi mu tare, kaga na hita. Tunda Allah ya mu tare babu ta zan.
To da dai.
To kaga sai ga hisabi mai zumɗe ka gane ba abin ƙwarai hike ba, mai cince ka gane ba abin ƙwarai hike ba, da mai bata zama da mai bata zumunta duk sai ran hisabi za su gane. Amma yanzu nan duk barawa ya hisu lahi.
Kuma shi malamin ma ya fahimci cewar ma rahama ba tasa bace.
Ba tashi ta ba, ta Allah ta.
Dan me zai yi wa wasu?
Ai duk abin da ka kai in dai ko gobe ban dai ce ma ta waƙa da an ka taba tamburan nan don na kiɗan sata na gang da an ka jinjina tamburan lahiba. To sha Allah lahuka sun fara kawowa ga kaina, na ku fara faɗa masu yanzu.
Ka ce duk jama'ar ka ce.
Eh.
To kai jama'a ta kai suke ne?
Wannan ciya duk jama'ar ta. Eh, na bar tarihi mai raka duniya wanda ka gani yanzu ga sha Allahu bayan Allah na taimaka mini ƙwarai. Don da wani aka sa kasan ina ce shege Gambo, kaga ya rage min wani abu.
Haka ne. To amma kuma aji
Wannan waƙa ba zan ga laihinta ba don na san cikinta akwai kamishi wanda mutane ka ɗiba wanda Allah na sauke mini, sai fa in kan ɓacin mutum bai da komi, amma in ɓacin mutum na da komi to ni gaba na mutane sun ja kaya.
Wato da niyya kenan ma kai.
Eh?
Da niyya kai.
Ah. To ka san wani babu li babu lafa babu ci ɗaya ban ce mai komi ba, aka sa ya ce shege Gambo kan shi ɗan iska ai shi kenan.
To ai
Kaga dole ko ya ja yan wasu, ko kana ganin ba a ce mai komi?
A'a, to ai ni
Shi ya ba a ya ɓaci banza ne.
Sai dai mu ƙyale mai sauraro ya alƙalanci.
Wato kai waƙa alƙalanci.
To ai A can su za su yi alƙalanci.
can masu jin maza su alƙalanci. To irin bacin da aka yi min ga duniya ai ko kaga inda ya ɓaci ina rage
Ai ko haka ne da kai da kasu.
Lalle kan nan mutane sun sha kaya. Allah yi muna rahama.
Amin.
Allah yi muna Allah yi muna.
To amma kai sai Duk jama'ar ka ma'ana duk kowa ga haramun bai barinta.
To yanzu wane ne? Yanzu kai in an ce ana takara ga Gamba can sai an shi ani da gidana bai hita ko gama sallah sai ya shiga layi zai.
Saboda me?
Saboda ba kamu kamu to me ake da fashi ba?
Menene kamu kamu?
A to mutum na da ya ci haramun ai ba Allah kirari ba a sabo ai kirari.
A gaskiya kam zai yi.
Bai da kyau. An dai ce kamu kamu ka ce mutane sun ci haramun.
To amma Gambo, a kullum mutane sukan zo wurin ka bincike su ji waƙoƙinka kana sane kake yin su ko kuma kayi da na sanin yin su. Kai yanzu waƙoƙinka kaf kaga dai na ɓarayi ka fi fifita. Na san kayi wa masu kuɗi, kayi wa malamai, kayi wa ma 'yan uwan naka ko kuma ce abokan yawon naka 'yan caca waƙa. To amma waƙoƙi duk da kai kana yin da na sanin yin su?
Kamar na in ce wai in ban yi ba.
A'a, me yasa ka yi su?
Wai me yasa ni su? A'a, ai abin da duk ga mutum na yi da mai fatauci, kana ji, duk abin da ka gani ana yi sai kwaɗan duniya ne ko ne Allah sai ya aza shi gaba gidan da ya yi ya yi dace da shi.
Haka ne.
Wanda ka gani ya wurin karatu ba ga shi karatu ma ɗin da kai ne ba. In mutum ya ta zahi makaranta sai uwaye su ce Allah ya ba da na tsoron Allah. Ta in an yi karatun ba a tsoron Allah, Ubangiji Allah da cikin halin da muke Allah ya sa mu mutu muna da tsoron Ubangiji mu, Allah ya sa mu mutu cikin rahama.
Amin. To Gambo, ka ce baka kiɗi ƙofa gidan ɓarayi, har ma tsohon gwamnan jihar Sokoto Shehu Kangiwa, Allah ji kansa, ya ce ka zo ka nemi wata sana'ar zai baka jari. To amma ni na san cewar bayan Shehu Kangiwa ya rasu, ai an yi taro a mararrabar Jos.
Ai sannan na Ai sannan na Ai sannan na Ai sannan.
Jos. Jos. Jos.